أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله المطهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قد استطاعت دولة بني أمية من زرع أشواك مسمومة خبيثة في صفوف الرواة والمحدثين وغيرهم من الشراح ونقلة الفقه والتاريخ على حد سواء. دولة بنو أمية wadda manzo Allah ya yi mummunan albishir da ita daga irin miyagun ayyukanta, ta samu ikon dasa ƙayoyi masu dafi miyagu a cikin zirin marwaita da muhaddisai da wasunsu daga masu sharhin hadisan ma'aiki da maɗauka fiƙihu da tarihi ala haddin sawa bai ɗaya. Wa amilu da'ibaini la gharsi da'ibina la gharsi shukuki wa shubuhat بجانب التعاليم الصحيحة والروايات الحقة ما بلغت من الصحة والوضوح. Sun yi aiki ba na wasa ba wajen dasa shakku da tababa da kokonto a gefen koyarwa ingantacciya ta riwayoyi tabbatattu, suka ƙoƙarin dasa shakku da ƙarerai. Mahama balagat bi nasiha, komai ingancin sihar riwaya ko koyarwar ma'aiki alayhi salatu wassalam, sai dai idan wadda ba su da matsala da ita. Amma in dai suna da matsala da wannan nukuda, to sun san yadda suka cusa mushkila a cikin abu. Mahama balagat bi nasihati wal wuduhi, kama hadasa ma hadisi ta'rifi bi ahlil bait, kamar da ta faru ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yayi ta'arifin su wane ne tagwayen alqur'ani. To wannan hadisi suna da matsala da shi babba, dan haka sun san irin yadda suka cusa suka dasa shubuhat da suka tarwatsa hadisin da su. Bi mujarradil kalami, laysa bi mujarradil kalami faqat, wa innama bit tatbiqil amali minhu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai yi ta'arifin suwaye tagwayen alqur'ani da magana kawai ba, saboda girman matsalar da sanin irin rintsin da yake jiranta a gaba, domin ana sanar da shi kafin faruwar abu. Nabiyyun bi ghairi wahyi la yatasarrafu sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya tashi yin bayanin wannan mas'ala ta ta'arifin tagwayen ƙur'ani, ba a magana kawai ba, ya haɗa magana da aiki gaba ɗaya, da sulubin da ƙalla ka samu wani abu komai girmansa da annabi ya koyar da shi da wannan tsarin, don ya toshe kafar ɓarnar, ya buɗe ƙwaƙwalwar al'ummarsa su fahimci saƙonsa, da ya san wannan saƙo zai shiga rintsin da ba na wasa ba, kuma al'umma da yawa za su halaka ƙarƙashin wannan wato maudu'i wanda za a canja shi a saman Allah. Waje a zalika marwiyan an adadin min as-sahaba la yumkinu tawaduhum anil kadhib ko alal kadhib. Ta'rifin nan kuma aka ruwaito shi ba riwayatul ahadi bace, ba riwayatul mathani bace, ba riwayatul athlasi bace, riwayatu jam'in ce la yutasawwaru tawaqu'uhum alal kadhibi. Dandazo ne suka ruwaita wanda ba zai su haɗu kan ƙarya ba, duk dan a haska wa al'umma. Sai dai an ce ba da hali ya riga mahori, ƙaddara ta riga fata. Idza al-mar'u lam yuktab sa'idan ta'addalat amani murabbihi wa khaba al-mu'ammilu fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu Mursalun. Aka ruwaito daga al'ummar da ba za ta ka tumi ƙarya a maganar ba saboda yawa. Wa bi asani da julluha matina, aka ruwaito ta da asani da mafi yawa ingatattu ƙarfafa, la ta ɗarraƙu halwahanu, da ba za a ce ai rauni ya sa an ƙi karɓar su ba. Kuma fi kutubin riwayatil ummahati, aka ruwaito altafan da su ne iyaye maba da mama a riwaya, don kar a ce ai a cikin nakira, a cikin majahilu magana ta zo, a'a sai ta zo a ummahatu, irin su musnadu na Ahmadu dan Hanbali, as-sahihul jami'u na Muslim mai daraja ta biyu a sihha gun Ahlus sunna, jami'us sunan na Tirmidhi, as-sunan kubra da al-khasa'is na Nasa'i duka biyu, da musannaf na Ibn Abi Shayba, at-tafsir al-ma'sur na Ibn Abi Hatim, jami'ul bayan fi tawil al-Qur'an na Imam al-Mufassirin wa shaykhuhum at-Tabari, at-tafsir al-kabir na Ibn Mirdawayhi, kitab as-sunna na Ibn Abi Asim, al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, al-Kamil na Ibn Uday, Mustadrak na Hakim, as-Sunan al-Kubra na Baihaqi, Jami'us Sunan na Daraqutni, Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, har zuwa ƙasa irin su Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Haisami, zuwa at-Tafsir al-Azim, Tafsir al-Qur'an al-Azim da al-Bidaya wan Nihaya, waɗannan biyun duka na Ibn Kasir, hakkan su Ad-Durr al-Mansur na Jalaluddin Suyudi da waninsu ma duk suka kawo wannan ta'arifi wanda ya zo da wannan sigogi daban-daban. Kuma an jamharatin min nukhbatis sahaba, sahabban kuma suka zama zababbun sahabban waɗanda sanannu, ba sa buƙatar bincike akan tarjamarsu, irin su Ummul Mu'minina Ummu Salama, irin su Ummul Mu'minina Aisha, irin su Sayyida Shababi Ahlil Janna Al-Hasan wal Husayn, irin su Ja'far ibn Abi Talib, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Abdullah ibn Abbas, irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Bara ibn Azib, irin su Umar ibn Ummi Salama, agolan manzon Allah. Yadda Annabi ya raini Hindu dan Salama, aka yi raini Umar ibn Ummi Salama, ko Hindu dan Abi Hala, dan Abu Hala radiyallahu anhu, irin su Abul Hamra, irin su Anas ibn Malik, irin su Wasilatu ibn al-Asqai, duka waɗannan ta kansu aka ruwaita, da ma wani waɗannan. Kullu ha'ula'i zakaru anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama inda ma nazalat alaihi ayatu tadhhir, dukkan su sun haɗu kan wannan bayani da zan kawo. Yayin da ayatu tadhhir ta sauka akan manzon Allah, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, sadda ta sauka, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce ta 33 cikin suratul Ahzab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fassara ta sai ta bambanta da sauran ayoyi, ya ce ga ma'anarta a cira a'a. Da aka saukar kawai sai aka je na ud'uli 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 ud'uli, ku kira mun, ku kira mun, ku kira mun. Nana Safiyatu bintu Huyay Ummul mu'minin tace sai muka ce masa man ya Rasulullah, duk gidan ya rikici kawai aka jina a kira mun, a kira mun, a kira mun. Iyalan manzo Allah suka ce wa za a kira ma ya Rasulullah? Wannan jan hankali ne irin na ƙwararren mai kira gogagge sallallahu alaihi wasallam. Man ya Rasulullah, wa za a kira maka? Ƙala ya ce ahala baiti, ‘ya'yan ɗakina, Ahlul Baiti za a kira mu. Kuma wannan yana faɗar wannan aina a gidansa, suwa kuma ke ga matansa yake cewa su kira masa Ahlul Baiti.
Duk dan ya shahara abin daga abin da ya san zai biyo baya na kulle-kulle da kuce-kuce da kutungwila. Daga nan ta ce, sai ya ce ud'uli aliyan wa Fatimata wal Hasana wal Husaina. Suwaye Ahlul Baiti? Ce Ali da Fatima da Hassan da Husain, ku kira mun su, alaihi musallam. Falamma ja'u, yayin da suka zo, ajlasa al-Hasanaini ala fakhizai, sai zaunar da Sayyidina al-Hasan da Sayyidina al-Husain akan cinyoyinsa. Wa ajlasa aliyan wa Fatima bayna yadayhi, ya zaunar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu a damansa, Sayyidatuna Fatima a hagunsa. Ku ji da kyau. Thumma jalla lahum bikisa'in lahu khaybariyin, sannan sai ya lulluɓe su gaba ɗaya da shi a cikin wani bargonsa ba khaybari, saƙa Khaybara. Sun akraja yadahu min tahtihi, sai fito da hannunsa ta ƙarƙashin bargon. Wa alwa biha ila sama, ya ɗaga su sama, ya lankwasa su suka kalli sama, yadda mai addu'a yake daga cikin zuru ya lankwasa su ila sama'i suka kalli sama. Ƙa'ilan, yana mai cewa Allahumma ha'ula'i ali. A wata riwayar Allahumma ha'ula'i ahlu baiti wa khassati. A wani lafazin Allahumma ha'ula'i alu Muhammad. A wata riwayar Allahumma ha'ula'i ahlu baiti wa ahlu baiti ahaqqu. Ya Ubangiji, waɗannan su ne Ahlul Baiti na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, alin baiti na su ne ahaqqu da tadhiri, waɗannan su ne ahaqqu daga tsarkake su. A wata riwayar Allahumma ha'ula'i ahli wa ahlu baiti fa adhhib anhum ar-rijsa wa dahhirhum tadhiran. Qalat Ummu Salama, Nana Ummu Salama tace fa adkhaltu ra'si wa qultu ana ma'akum ya Rasulullah. Sai na shigar da kaina, na cuza kai, na ce ya Rasulullah, ni ma ina tare da ku. Qala, ya ce innaki ila khair, kina kan alkhairi zuwa alkhairi. Innaki ila khair, kina zuwa alkhairi. A wata riwayar qalat Ummu Salama, uwar mu'minina Ummu Salama tace me yasa aka keɓance ta da ambato? A ɗakinta abin ya faru. Farafa'tul kisa li adkhula ma'ahum, sai na daga bargon dan in shiga cikin nima. Fajazabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min yadi, sai annabi ya fizge shi daga hannuna. Wa qala innaki ila khair, ya ce kina zuwa ga alkhairi, Allah zai mai sheki. A wata riwayar fa qultu ya Rasulullah ana min ahli albayt, ni ma ina cikin Ahlul Baiti wanda kake wannan addu'a. Fa qala ce inna laki inda Allahi khairan, ya ce in kina dai da alkhairi babba a gun Allah, amma baki shigo cikin wannan bargon baki a ciki. Fawajidtu annahu qala na'am, tace na yi burin ina ma ya ce i lakana ahabba ilayya mimma tadlu alaihi shamsu wa taghrubu, da na fi son wannan daga duk wani abu da rana ta haska komai tsadarsa ko ta faɗi a kansa. A wata riwaya Allahumma ya Ubangiji inna ha'ula'i alu Muhammadin faj'al Allahumma salawatika wa barakatika ala Muhammadin wa ali Muhammad kama ja'alta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. A wata riwaya ya ƙara da wannan akan waccan addu'a. Jama'a, hakaza fa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma Ummul mu'minin sayyidatina Ummi Salama hina aradat an tulhiqa nafsa ma ahli kisa. Kun ji abin da annabi yayi wa uwanmu, matarsa kuma burgaman sirrinsa, Nana Ummu Salama tana cikin burgamai amintattu da annabi ke aje kowane irin sirri cikinsu. Gaba take ma da su Huzaifa ibn Liman. Warai ita kanta nan Sayyidina Umar bai aminta ba sai da ya zo ya tambaye ta yana cikin ɗan wuta ko cikin aljanna.
Ita ta wanke shi ta ce amma daga kai kan wani kuma tambaya ta. Ta kai wannan makami, ta san duk ɗan wuta a sahabbai, ta san duk ɗan aljanna. Ita take cewa ina ciki, ce baki a ciki, amma kina kan alkhairi babba, amma wannan zirin baki. Annabi yayi wannan dan ya yanke ce ne na cani wanda bata yankun ba, kamar da zan kawo misali a nan. Shi ma an mayan mai da martani mutum da mutum, cewa ba su yadda ba, ya so kansa. Kuma a asaf in kuka ji wasu na cewa sunna sunna, ma'anarsu wannan maganganun ta waye ga annabi a gun wasu ma'anar sunna ke a cikin waɗannan riwayoyi. Akasta abin ne zai zo kuma da misalai da yawa. Aba alaiha thumma bashara, ya ƙi ya amsa mata tana ciki, amma kuma ya mata albushir. Lakin hada lam yakun kafiyan liyamna almutaqawwilina min an-nawasibi abdullali an da'awahum dukhul nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha silk al-kisa'i. Wannan duk abu da aka yi, udu'uli udu'uli, wa za a kira ya ayyana, suka zo ya ware, ya ɗau bargo ya rufa musu, dan karye addu'a bai lulluɓe sun ba a ce duk gidan yake wa. Za a ce alibaiti ya ce ai kowa da yake gidan ya shiga, sai ya sa bargo ya rufe. Wata a cikin masu kusanci da shi ta so ta cusa kai, zai iya barinta ta shiga, domin magana ce ta addu'a, zai kawai abin da zai faru ya zama ba ita addu'ar, amma yana gudun barakar da za ta biyo bayan in ya batta. Za a ce ai gashi a matansa wata ta shiga, haka duk sauran ma suna ciki, sai ce ba za ki shigo ba. Duk dan ya magance abin da a yau ake ciki da dogon gemu da ɗagaggen wando, wanda suke muzurai su ne sunna, ba musiba gunsu irin su ji wannan hadisin kana faɗarsa. Ba duk namiji yake iya tararsu da wannan ba, don tsoron tunzurunsu jiya da yau, to mu ba ma tsoronsu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nanu billahi izzuna la bijahin wa mansibi, kullu man rama zullana azallahu Allahu wan nabi. Jama'a, wannan duk bai hana masu kuce-kuce daga batattun nawasibu su yi da'awar cewa ai ba ma matan annabi na cikin wannan silki ba na Ahlul Baiti, ca suka su ne ma daraja ta ɗaya. Duk wannan abin da yi zan kawo wanda ma suka ce su kaɗai ne ma, su kaɗai ne. A kai zan yi karatu yau saboda in nuna muku misalin dalilin shimfiɗan nan mai faɗi. Zan saba muku misali da ba'alin tafsirai irin abin da suka yi wa ma'aiki kan wannan, saboda tun farko mu fitar da ramzin da da shi za mu dinga buɗe ƙyaware. Kawai duk ƙyauren da yake dama mun auna irin namu ne, buɗe shi za mu yi mu shiga salamun ƙaulan, wanda kuma tun daga yanzu mun mai jan fenti karya shi za mu. Ku ji da kyau. Bal innahum bi dakhalin fihi, an ji wannan hatta zadu ala zalika bidda ayman na tatahir inma nazalat fihim khassatan, sai da aka samu mufassiran da suka ce akan su ma kadai ta sauka. Waɗannan da aka lulluɓe aka yi wannan duk al'amura kwata-kwata ma ba su da alaka da ayar. Zan kawo muku nan gaban mufassiri a daraja ta biyu a gunsu da yake cewa zai yi mubahala da mai da'awar akwai ma wani tare da matan annabi a cikin ayar, ya yadda ai mubahala da shi. Zan kawo muku nan. Ya yadda ai mubahala da shi, ba wai suna ciki ba. In ma ka ce da waɗannan su faɗi masu su Asad na Husaini da mijinta, Zai mubahala da kai akan ba sa ciki. Wannan da abu da aka yi kawai drama ce ma'aiki ya shirya ba sa ba haka abin yake. Shi ta shafa babu ruwansu su. Waye riya wannan? Zalikan nasi biyu sufuri Ikrimatul Barbari. Wannan ba nasiban ba sufuri Ikrima albarbari, wanda suka ƙaƙaba wa al'umma shi zulman wa udwana, yana cikin asaɗi ne da suka yaɗa ƙin manzan Allah da ‘ya'yansa a ban ƙasa, kuma yana cikin waɗanda suka samu daraja ta biyu a darajar tafsiri. Yake a daraja ta ɗaya gun yawan riwayoyin fassara zancen Allah da iyadda saƙon Allah zuwa ga bayin Allah, ɗauke da wannan dafin da yake da shi. Suka wanke shi da ƙarairayi, saboda dama yana daga cikin wanda tsiro ne na daular Banu Umayya, da shansu ne. Ya Rabbi ya Rahman. Warawwaja li hadhihi al-firya, abin mamaki daga mufassirai aka samu wanda suka yada wannan da'awa ta Ikrima cewa ba wai shigar da matan annabi ba wanda annabi ya fitar, a riwayoyi da ba su karɓar saɓani ko shakku, cewa ya fidda wanda annabin ya sa ya shigar da wanda ya fitar. Kuma Ibn Abi Hatami ya ruwaici wannan magana a matsayin saɓanin ilimi. Ibn Asakir shi ma ya ruwaici ta a littafansu a matsayin maganar malami da malami, ga ra'ayin annabi ga ra'ayin Ikrima. Al'imamu Suyuɗi bai ga laifin ya kafa hujja da ita ba, afallahu anna wa anhu, a cikin littafinsa Ad-Durr al-Mansur fi tafsir al-Masur, juz'i na 5, shafi na 376. Me yasa dole in dinga fito da wannan? Saboda za mu tadda su da yawa a tafsiri. Ba ta magana shan giyan nan ce kaɗai matsalar ba, akwai wasu. Yanzu ga wannan da zan saba misali ta dan ta ita ne mabuɗi, kuma ga gurin, ga lafuzan, ga yadda abin yake. Allah ya masa afuwa. Juz'i na 5, shafi na 376. Duna an yanku da haba tare da yayi wa Ikirma naƙadinta ba. Annabi ya faɗa, Ikirma ya ƙaryata, ya kawo ta a matsayin magana ilimi ya wuce ba naƙadi. Hadhihi al-ukdhuba al-mudadda li hukm an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ragma ilmihi bi takdhibiha al-bawahi lima sarra bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala sa'id al-amal at-tatbiqi ma'a ihda nisa'ihi ridwanullahi ta'ala alaihinna jami'an. Tare da al-imamu Jalaluddin ya sani wannan magana ta Ikirma ta ƙaryata abin da annabi ya sarraha da shi ƙarara, sannan ya ɗabbaƙa a aikace tare da ɗaya daga manyan matansa keɓantattu a matan, wadda ke da huzuwa ta kusanci na musamman gun manzon Allah. Ta ce ina cike, ce ba ke ciki. Ta ce na shigo, ce karki shigo. A riwayoyi sahihai Ikirma ya ƙaryata. Jalaluddin ya kawo wannan magana ta Ikirma ba a matsayin yayi na kadin ce tallan barnar dan a hana mutane taɓewa ko ɓata da ita ba, a matsayin maganar ilimi da zaka iya ɗauka. Kuma zan kawo abin da yake mafi muni daga wannan. Bima la yada'u lishakki majalan fi sudur zalikal fi'l minhu. Babu ragowar shakku ga wani malami, muhaddisi ne ko mufassiri ne ko faqihi ko muwarrihi, face ya tabbata annabi ya faɗi maganar nan, ko shi ne wa. Wa badala min inkari hadha al-batil ala hadha al-barbari as-sufri, maimakon Jalaluddin afallahu anna wa anhu yayi raggar-raggar da Ikirma, yayi fata-fata da shi a kare alfarmar manzon Allah da sunna, ja'al hadha al-itida'a fi mahalli sadara, sai ma ya zamana abin da yayi, sai ɗauko wannan ta'addanci na Ikirma Sai aje shi a bugiran a ƙirjin magana da shi ya fara, wanda ƙa'idarsu suna farawa da asahu fal asahu fal asahu fal adna zuwa ƙarshe, sai zama magana Ikirma ita ya gabatar kanta annabi muqaddiman lahu ala sahihil marfu'i. Ya gabatar da wannan ra'ayi na Ikirma da ya ƙaryar cewa wai Abdullahi bin Abbas ne ya gaya masa, wanda na tabbata muku wallahi ƙarya yake wa Ibn Abbas, ba kuma sai na rantse ba, zan tabbatar ƙarya ce yayi wa Ibn Abbas, wanda kuma koda sai da Ibn Abbas a'azahu Allah wa ajarahu a kaddara ya faɗe ta sai ayi wurgi da ita. Bulwai dufu koda nu Abdul Qadir ma sunnarari ko umaudu wali in acce na kan ko da nusidi Abubakar ma sunnarari ko umaudu sahabi, ko na sayyidina Abubakar ya saba ayar ba na Ibn Abbas ba, ballantana ƙarya aka yi masa radiyallahu anhu. Mutaraddiyan ala hadha al-mu'anid al-mujahir bi takdhib an-nabi, ya ƙara da yi masa taraddi, ya kawo maganarsa a mahallin sadara, ya ruwaice ta a matsayin shahidi na ilimi don bai naƙadinta ba, ya kuma biyanta da masa taraddi Ikrimata radiyallahu anhu a daidai sanda yake ƙaryata manzon Allah, li'annahu lihaddi annahu ƙaryata da ta kai matsayin da nada bil mubahalati amma yadda khilafa ma yaqul, ya ce duk wanda yake da'awar wata magana saɓanin wadda nake yin nan in ji Ikirma, ya zo ni da shi mai tsinaceceniya, tsinuwa ta kama maƙaryaci, in ji shi. Da wa yake wannan magana? Da wa zai wannan tsinuwar? Ba ku ban amsa ba. Wani ne ya ce ayatu taɗir ta sauka kan ashabul kisa'i su kaɗai ba annaba ba? Li khamsatun udfi biha harral waba wal hadima.
الله يا الله يا الله
Al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wal Fatima.
الله يا الله يا
Allahu maulal makarima. To cewa yayi duk wanda ya ce ma sun shiga, shi ba yana maganar haɗawa ƙarawa yi ba, fitta su yayi, duk mai da'awar suna ciki ma ya zo shi da su shi da shi su tsinuwa. Haka ya ce, mubahala yake kira akan in ka sa 'ya'yan annaba ayar ka zo a tsinuwa kai da shi, kuma ya san waye ya sa su, don haka wannan mubahalar an san waye ke watayinta. Wa ilaikum nassa hadha al-inad al-ujabi bi lafzihi, ga lafazin zan kawo, duk mai littafin a daren yau ya duba, in an ga ƙari ko ragi ko sauyi a taimaka a gyara mu. Ga abin da Jalaluddin afallahu anna wa anhu yake faɗa, juz'i na 5 shafi na 376, ad-Durr al-Mansur fi tafsir al-Ma'sur. Haka Ibn Kasir, ban ka Ibn Kasir ba saboda waɗannan dama ba mamaki, ban ka irin waɗannan ba. Inda dai ya kamata mu sa wa bakar domin nan ne muke da alaka da shi, shi na takaita ka. Ga yadda yake cewa wa akhraj ibn Abi Hatim wa ibn Asakir min tariqi Ikrimah radiyallahu anhu an ibn Abbas fi qawlihi ta'ala inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Qala Ikrima ya ce nazalat, wai daga Ibn Abbas ya ce nazalat fi nisa'in nabi khasatan. Ayatu tadhhir ta sauka ne akan matan annabi su kaɗai. Ya fidda waɗancan ya shigo da waɗannan su kaɗai, khasatan akan su su kaɗai aya ta sauka.
Wa qala Ikrima, Jalaluddin ya ci gaba da cewa Ikrimatu radiyallahu anhu in ji shi. Qala ya ce man sha'a bahaltuhu annaha nazalat fi azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda duk ya ga dama ya zo mai tsinuwa ni da shi, in ji Ikrima, wannan aya ta sauka ne kan matan annabi su kaɗai, ba Fadima, ba Hassan, ba Husaini, ba Ali. Za mu yi tsinuwa ni da mai da'awar ba haka abin yake ba, ya zo mai tsinuwa. Kun ga wa yake wannan tayi? Waye ka wannan magana? To amma wai na nufin waye ciro ta? Al-Imamu Suyuti. Cika ta Allah ce, Allah ka afauta mai, Allah ka yafe mai. Jama'a, wanda ma arada Ikrimatu an yazida muradahu duhani, da yaso da ƙara wannan bayani nasa sharhi, saraha bi anna alladhi dhahaba an-nasu ilayhi min sha'ani ayati at-tadhiri anna nazala fi al-kisa'i batilun, sai da fitowa da maganar fili. Wai ba ka rakakkaza ci akwai ta inda al-kisa'i za su shiga cikin aya banda su fa. To ita ma wannan ƙarin sharhin suka ga shi ma magana ce ta babba radiyallahu anhu, magana ce ta ilimi. Ibnu Jarir ya ciro ta a tafsirinsa, Ibnu Mirdawaihi ya kawo ta a tafsirinsa. Wal i'tirafa bihi, da Ibnu Jarir da Ibnu Mirdawaihi suka ciro ta a matsayin itirafin su, jazakallahu khairan, ka tafsirin mustaqillin jadirin bil itibari fi sha'ani tafsir ayatit tadhhir, a matsayin suna fassara ma'ana ayatul tadhhir. Annabi ya gama nasa tafsirin, Ibnu Ikrima ya zo yana nasa, su kuma sun taya shi cirowa. Wa haka za Jalaluddin lam yara ba'san fi naqlihi fi tafsiri dimna al-ma'surat. Jalalu ya ga cewa wannan maganar girmanta ya kai a kira ta ma'asura, a ruwaito ita bai ce ma Ibn Abbas din ba ne, shi ya faɗa barsa ya yadda ya faɗa. Wa akhraja Ibn Jarir wa Ibn Mirdawayhi an Ikrima radiyallahu anhu in ji shi fi qawlihi innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait, qala ya ce laysa billadhi tadhhabuna ilayhi, abin nan da kuke tafiya gunsa in an faɗi wannan ayar ba fa shine manufarta ba. Maganar Ali da Fadima da Hassan da Husaini ka takkata ba ta da alaka da nan. Inna ma huwa nisa'un nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, matan annabi kadai ake nufi. Abin duk da kuke sawartuwa ba su ba, to laisa bizalika, ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. In jiwa in ji Ikrimatul Barbari, amalahu Allahu bima yastahi. Hakaza yu'anidu Ikrimatu annabi sallallahu alaihi wasallam mujahiran bisti'dadi lil mubahala likulli man yadda anna ayatat tadhhir lam takun khassatan bi nisa'in nabi. Haka ya fito ya daga annabi karan hanci, ya bayyana shirinsa na yin tsinaceceniya ga wanda duk ya ce abin da ya faɗa ba haka yake ba, wanda ko ya san annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wal kullu ya'lamu bima fihim Ikrimatul Barbari anna nabi sallallahu alaihi wasallama wa man ankara dukhula nisa'ihi fiha. Kowa ya sani magana ba ta da alaka da wani ko da ma sahabi, balle tabi'i, balle ƙasa. Annabi ne ya fidda matansa da kansa a riwayoyi har cikin Muslim, cikin Musnad, cikin maraji'u duk da aka kawo da asanidu sahihai. Sun ce muna ciki, ce ba kwa ciki, waɗanne ne kawai. Ikirma ya ce ƙarya ne, waɗanda annabin ya ce su ne ce ba su ba ne, waɗanda ya ce ba su ba ne ce su ne, wanda ya ce ba haka ba ne ya zo ni da shi mu yi tsinuwa. Aka sa wannan a littafin tafsiri. Yanzu zan zo kawai mu shiga tafsiri haka, ma zo mu shiga tafsiri haka. Ya wajaba da farko tukunan fara fidda bakin zare mu san a wani tsarin za mu yi tafsiri. Man Arafa Ikrimata hadha wa ada'ihi shadidi ko ada'ahu shadida li ali baitin nabiyyi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yastagribu sudur hadha alqawlu minhu. Wanda ya san waye Ikrima, wanda ya san gabar da yake wa 'ya'yan manzon Allah, ba zai mamakin magana.